Bayan ɓullar bidiyon tsiraicinta a shafukan sada zumunta wanda mutane da dama suka rinƙa tofa albarkacin bakinsu, shi kuma wannan matashi da kuke gani a gefe shahararren ɗan kasuwa ne a jihar Kano, wanda ya yi alkawarin cewa muddin wannan yarinya wadda bidiyon tsiraicinta ya fita a shafukan sada zumunta ta amince za ta aure shi, to shi ma fa a shirye yake kuma zai aure ta. Inda ya sha alwashin cewa in dai wasu daga cikin family ɗinsu suka yi ƙoƙarin hana shi aurenta, to wallahi tallahi za su neme shi su rasa, domin kuwa Lagos zai koma, domin can zai je ya ci gaba da rayuwa. Inda ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa ko naira nawa take buƙata na sadaki, ya yi alkawari zai aure ta kuma zai zauna da ita riƙo na amana na gaskiya. Sannan kuma ya yi alkawari duk wanda ya ƙara ɗora bidiyon ta a shafukan sada zumunta, to zai maka shi a gaban kotu. Inda ya sha alwashin cewa da zarar ya aure ta, to zai fara shari'a da wannan saurayi wanda ya ɗauki bidiyon tsiraicinta ya wallafa a shafukan sada zumunta. Sannan wannan matashi ya ajiye lambar wayarsa inda yake roƙo mutane su ci gaba da yaɗa wannan saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta har wannan saƙo ya kai ga 'yan uwan wannan yarinya. Wannan matashi dai ya rantse cewa da gaske yake, kuma muddin ta amince ta yarda da shi zai aure ta, inda ya bayyana cewa shi fitaccen ɗan kasuwa ne kuma a shirye yake zai aure ta. Ku bayyana mana ra'ayoyinku, shin kuna ganin ya dace ta aure shi ko kuma ta bari Allah ya fito mata da zaɓi na gari ba shi ba?